Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu za muku bayani kan yadda za ku sauko da bidiyo daga Facebook ɗinku zuwa kan memory ɗinku insha Allah. So da yawa mutanen mu suna hawa Facebook, suna ganin bidiyo kafin bidiyon yana burge su, suna sha'awar su tsaida shi, amma ba san yadda za su yi su tsaida shi kan memory card ɗinsu ba. Don haka insha Allah ku biyo mu kai tsaye cikin wannan bidiyon mu nuna muku yadda za ku yi ku tsaida shi cikin memory ɗinku. Duk lokacin da kuka buƙaci kallon shi, ku kalle shi kai tsaye ba tare da wani shamaki ba insha Allah. So da Allah kuma muna roƙo alfarma ga duk wanda bai muna subscribe ba, idan ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata kalma a rubuta subscribe, ya daure ya danna ta, yana danna ta alamun ƙararrawa zai bayyana, ya danna wannan ƙararrawa domin daga mun saki sababbin bidiyo ka a fara nuna masa. Sannan kuma ga duk wanda bidiyon nan ya burge shi, da Allah ya daure ya danna mai like, sannan ya mu abokan shi. Mun gode.
Farko abin da za ka yi, kana da buƙatar application ɗin nan mai suna Xender, wanda yake mafi akasarin wayoyi yanzu suna zuwa da shi. Idan kuma baka da shi, za ka zo kai tsaye za ka shiga Play Store ɗinka. Kana shiga Play Store ɗinka, zai kawo ka gurin searching kamar haka. Kana zuwa sai ka taɓa, kana taɓa za ka rubuta Xender, gashi nan. Kana rubuta Xender zai kama fuska kamar haka. Yana kama fuska kamar haka, amma zai ce ka yi installing tunda baka riga ka, tunda dai baka can baya baka da shi, za ka yi installing ne shi. Idan kuma ka riga ka installing ne shi, za kawai kai tsaye za ka yi amfani da abinka ka yi yanda muka nuna maka yanzu insha Allah. So kana yin haka za ka dawo baya, ka riga ka mallaki wannan application, sai ka zo ka nemi Facebook ɗinka. Misali gashi nan. Kana zuwa ka nemi Facebook ɗinka, kana shiga zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, sai ka zo nan ga alamun TV, alamun abin kallo, sai ka taɓa shi. Kana taɓa, misali gashi nan bidiyo ka, a ce misali wannan bidiyo ina so in gan shi, kawai kai tsaye zan zo ga ɗigo-ɗigo nan guda uku sai in taɓa su. Ina taɓa su zan zo ga wani guri nan kusan ƙasa mai bima na ƙasan nan, ga nan copy link, a rubuta copy link, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi kai tsaye sun aje maka link ɗin bidiyo kan da aka ɗora ga wannan abin nan Facebook ɗin. Sai ka dawo baya, kana dawowa baya za ka zo ka nemi application ɗinka mai suna Xender, sai ka shige shi. Kana shiga shi kai tsaye zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, za ka zo nan sama ga wani guri inda aka yi alamun kira, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, zaka ga nan na farko status, na biyu Instagram, na uku downloading. To shi ma Instagram insha Allah za mu muku bayani yanzu na akan shi, amma dai tunda dai kai tsaye wurin Facebook muke, sai mu je kai tsaye downloading. Muna taɓa downloading zai buɗe muna fuska kamar haka. Yana buɗe muna fuska kamar haka, zai ce mu yi paste link. Wancan link ɗin da muka yi copy zai ce mu sa shi nan gurin. Mu sai mu zo nan gurin sai mu danne. Muna dannewa zai nuna muna paste, sai mu taɓa paste. Muna taɓa paste, kun ga link ɗin bidiyon da muka yi copy gashi na ya zo gurin, sai mu taɓa paste downloading. Yauwa, kai tsaye zaka ga gashi na ya bubbuɗe muna bidiyo kan da suke kan wannan link. To haka za mu yi mu zaɓi wanda muke so mu ba wanda ba musu, dukansu za su na downloading, za su tsaya a memory card ɗinmu insha Allah. Kamar yadda kuke gani haka za su yi sauka kan memory card. Gashi na ya riga ya sauka kan memory card, in shi muke so, in kuma ba shi muke, in kuma dukansu muna buƙatar su sai mu bari duka su sauka kan memory. Idan kuma ba mu buƙata sai mu yi cancel ɗin wa'annan gaba ɗaya. A kamar yadda kuke gani yanzu ga guda biyu nan sun riga sun sauka kan memory ɗinmu, ga su nan kuna gani, su ne waɗanda muka je muka ɗauba link ɗinsu a Facebook. Ga su nan guda biyu sun riga yanzu sun sauka kan memory ɗinmu. Da za mu je mu duba kan memory ɗinmu za mu gan su sun riga sun sauka. Yanzu misali bari mu je can kan memory ɗinmu mu duba. Ga hannun file manager, muna zuwa file manager za ku ga ga su nan kai tsaye sun zo guda uku, ga su nan. Kani ga su nan sun sauka. Haka za ka yi ka sauko da bidiyo a kan Facebook. Sannan bugu da ƙari sai kuma ka ƙara shiga Xender ɗin. Kana shiga Xender za ka zo nan wajen Instagram, ga shi nan shi ma sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai buɗe maka fuska Instagram ɗinka, za ka ga posting ɗin mutane da bidiyo da sauransu duka insha Allah.
Yawa, yana buɗe ma fuska kamar haka, za ka ga bidiyo kan mutane da sauransu. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo ne na mazaje. Sai idan kana buƙatar wannan bidiyon, kai tsaye za ka zo nan gurin jan ga wurin arrow ɗin ga da ya ja ɗin ga da arrow ɗin ga fari, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, kai tsaye zai je kan memory card ɗinka insha Allah. Haka za ka yi shi ma Instagram, ka saukar da bidiyon da kake so a kan memory card ɗinka insha Allah. Sannan kuma da Allah kada ku manta da danna mana subscribe da kuma like da share. Mun gode, ku kasance da MNR Nigerian Voice TV. Godiya ta musamman.